Ɓangaren zakka, zuwa yanzu mun samu zakka da mutane suka bayar ta kai ta miliyan 12. Akwai mutum ɗaya mai 500,000, akwai mutum ɗaya mai 500,000, akwai mace ɗaya mai miliyan 1, sannan akwai mai girma gwamna, shi za mu faɗa sarahatan, mai gaya mai aiki, ya ba da zakka ta miliyan 10, wadda insha Allah ta'ala muna nan muna aikace-aikacen rabon zakkan nan. Za a yi rabon zakkan nan ta kai gwargwadon abin da Allah ya so da kuma sumfuna da aka ce a ba. Bismillah. Assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, ‘yan uwa masu kallonmu da kuma sauraronmu daidai wannan lokacin, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙasƙantar da kawunanmu da zukatanmu gare shi saboda baiwa da ya mana mara adadi, mara iyaka. Muna ƙara miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan lokaci da Allah ya gwada mana na samuwar hukumar zakka da waƙafi a cikin wannan jiha ta mai albarka, wadda shekaru da dama da suka gabata babu samuwar wannan hukumar zakka da waƙafi. Ana yin ta amma ba bisa tsari ba irin wanda shari'ar musulunci ta ce a zo a yi, yadda in an yi a san an yi, kuma a yi daidai, kuma a tafiyar daidai, kuma a yi abin don amfanin musulunci da musulmai tare da gyara niyoyi da inganta abin da Allah ya ce a yi saboda amfanuwar al'umma. Mai girma gwamna Dr. Dikko Umar Radda, Allah ya saka masa da alkhairi, samar da wannan cibiya da ya yi kuma ya ba ta goyon baya da gudunmuwar da take buƙata don samun aiwatar da ayyukan, ba shakka wannan namijin ƙoƙari ne ya yi, waɓasa ce ya yi wa addinin musulunci da musulmi. Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan abin da ya yi na samar da hukumar zakka da wakafin kuma, sai ya biyo ciki yana ƙarfafawa, ya biyo ciki yana ƙarfafawa. Duka da ƙaddamar da wannan hukuma yanzu a matsayin hukuma da aka tabbatar da an ƙaddamar, wata 3 ne. A cikin wata 3 nan ya ba da wato damammaki da za a tafiyar da abubuwan nan yadda ya kamata a yi. Ya yi waƙuffa na ƙashin kai, kamar waƙafi guda ɗaya na makarantar halwa wadda yake ginawa ta Alƙur'ani mai girma, wanda shi kaɗai bisa kafaɗa shi nauyin yake. Shi ya sayi filin a matsayin waƙafi, shi ke gina wurin a matsayin waƙafi, ba wanda ya kai sisin kwaban shi a wajen. Filin kima shi ta kai miliyan 20 na kuɗi. Ginin da aka yi sofa an kashe kusan wajen miliyan 78 ana aiki. Wannan waƙafi ne na ƙarfafawa. Sannan ya biyo kuma ya ba da wata dama saboda samar da wato waɗansu ayyukan yi da taimako ga talakawa. Ya haɗa wani abu da mu muka nema wajen shi akan maganan wato hadaya na aikin alhazai. Mun hango cewa a cikin aikin hadaya ana samun kusakurai da yawa, ana samun matsaloli da yawa, ana samun 'yan abubuwan da ke basu dace ba. Kowane alhaji na neman taimakon hukuma ta taimaka mashi in zai yi haji, ya hajjul mabrur. Manzon Allah yana cewa wato hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna, wanda duk ya haji karɓaɓɓiya a wajen Allah ba ta da sakamako sai shiga aljanna. Abubuwan da ke haɗuwa su ba da hajjul mabrur shine rukunnan haji da farillan haji. Daga ciki akwai hadayan nan. Galibi ba ta samuwa da kyau yadda ya kamata, ba a yin ta kan tsari yadda ya kamata, ba a yin ta bisa karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda alaƙarta da kuɗi, saboda alaƙarta da amanoni. Kuma an samu abin yadda hukuma ta shiga cikin sauran abubuwa gaba ɗaya, ba ta shiga cikin hadayar ba. Ta taimaki alhaji. Ita hukuma ita ke masa uniform, ita ke masa masauki, ita ke masa transportation daga Makka zuwa Mina, daga Mina zuwa Arfa, daga Arfa zuwa Muzdalifa, daga Muzdalifa zuwa babban Mina, daga babban Mina zuwa Adawa a zuwa Itaful Ifada. Duk hukuma take yi, da uniform don ganewa, da ciyarwa da sauransu. Amma sai ta bar ma alhaji hadaya a bisa doron wayan shi, wadda ita hadaya farilla ce, ɗaya daga cikin farillai ne. Wancan abubuwa ko duk ko musabi ba su kai ba. To yadda hukuma ta shiga cikin wa'yancan, kuma ta shiga cikin hadayar yanzu, ta damƙa al'amarin hannun wato hukumar waƙafi na jihar Katsina tare da haɗin gwiwar hukumar alhazai ta jiha. Su za su gudanar da hadayoyi na alhazan jihar Katsina a bana. Don haka akwai risidai hannun hukumar alhazai, akwai risidai a hannun hukumar waƙafi a nan, akwai risidai a hannun zonal abin nan directors na hukumar alhazai, wanda duk zai yi hadaya to zai je ya kai kuɗin hadayarsa in tun a nan gida zai yi, ya biya kuɗin hadayar. In kuma sai an tafi a Saudi Arabia ne, kuma in ya je ya nemi wannan hukuma ta waƙafi ko kuma ya nemi hukumar alhazan, ya zama su zai biya kuɗin hadayar da za a yi masa. Insha Allahu ta'ala, bisa amana, akwai tabbacin za a yi hadayar yadda ya kamata a yi ta, kuma akwai tabbacin insha Allahu ta'ala za a sauke masa nauyin yadda ya kamata a sauke masa. Muna fata wannan saƙo ya isa dukkan kunnuwan da ya kamata ya isa na alhazai masu niyya cewa sha'anin tsarin hadaya a bana ya canza, kuma muna fata za a yi ta irin wadda insha Allahu ta'ala muna fata Allah zai karɓa mana, saboda abin da aka sa ciki na manufa mai kyau da niyya mai kyau. Wannan ƙoƙari ne na mai girma gwamna da ya ba da wannan dama, muna fata Allah ya samu abin albarka. Sannan kuma akwai wato wani abu muhimmi da ya kamata al'umma ta sani cewa muna da tsari a wannan ita hukuma ta zakka da waƙafi. Mun gina portal. Portal ɗin nan wani rumbu ne na bayanai na intanet wanda muke ɗora dukkan abubuwan da muka yi da wanda za mu yi, da alaƙoƙinmu da ƙasashen waje, da alaƙoƙinmu da waɗansu jama'u daga waje masu iya ba da sadaka, da alaƙoƙinmu da mutane masu nihin ba da zakka a cikin gida. Mutum ɗan Katsina ne zai iya ba da zakka a Katsina, ba ɗan Katsina ba ne ba zai iya badawa. To duka mun tsara yadda za a yi ta portal ɗin nan ya zamo za mu yi alaƙa da mutane. Muna da shirye-shiryenmu na waƙafi, waƙafi daban-daban daban-daban, waƙafi ya kai kusan guda tara ko kusan taran. Sannan kuma akwai tsarin zakkar shi ma gashi nan duka gaba ɗaya muna nan a portal a intanet. Insha Allahu ta'ala mutane in sun bibi link ɗin, in sun bibi link ɗin za su iya hasko mu a intanet su ga me muke yi a ciki, kuma me muke shirin yi, kuma meye ayyukan da ke gabanmu game da sha'anin wato ciyar da wannan aiki gaba. Daga ciki ina so in ba da bayani kan wato ci gaba guda biyu. Ci gaba na farko ta fuskar waƙafi. Ya zuwa yanzu ɗan wata 3 daga shigowarmu da sabon waƙafi da tsoho, yanzu haka mun karɓi waƙafi kusan kamar guda tara daga hannuwan mutane daban-daban wanda suka yi, suka zo suka shaida wa hukumar zakka da waƙafi cewa sun yi waƙafi, suna son a ba su certificate. To muna so ya zama duk wanda ya waƙafi ko ya fitar da zakka ya zo ya yi certificating wannan waƙafi nashi ko zakkarsa. Dalili kau, muna so mai girma gwamnan jihar Katsina da masu girma 'yan majalisar dokokinmu su samar da doka wadda za ta taimaka ma al'ummominmu, taimaka ma gajiyayyunmu da masu buƙatanmu. Manyan mutane masu sadaukar da rayuwarsu da lokutansu don hidimar al'umma a cikin neman mukamai na gwamnati ko na sarautun gargajiya ko duk wani abin zai zama hidima ce ma al'umma, sukan je neman wannan buƙata a ce a je majalisa a tantance su. Daga cikin tantancewar da ake yi shine ana neman su ba da wato shaida cewa suna fitar da haraji, 'yan ƙasa ne su na gari, suna biyan kuɗin wuta, suna biyan kuɗin ruwa, duk ana neman wa'annan abubuwa. To muna son a shigar mana da wannan certificate na zakka da waƙafi a ciki. Cayi mutum ya zo neman wani mukami, to dama can zai zo ya ma al'umma hidima ne. Ana tsammanin kasancewarsa mai ma al'umma hidima, to mene ne ya fara yi kamin ya zo? Ya gina rijiya, al'umma tana shan ruwa? Ya gina borehole, al'umma suna shan ruwa? Ko ya gina wani ajin islamiyya ana karatun addini? Ko ya gina wani aji na primary school, ko asibitin shan magani, ko ɗakin shan magani, ko ya gina gidan baƙi, ko ya gina gidan marayu, ko ya wani abu na taimakon al'umma tai wanda zai taimaka a samu ƙarfin gwiwa cewa ga certificate wanda ya kai ma hukumar zakka da waƙafi ta yi certificate mashi cewa yana wannan abu. Muna fata Allah ya sa wannan abu ya zama doka da za ya zamo ana cikin abubuwan da ake bincikawa in za a ba mutum wani matsayi ko sarauta ko wani abu. Don haka muka fara da maganar certification din, yana nan ana yi. Don haka akwai mutum na farko kamar yadda na fara gabatarwa, shi mai girma gwamna da ya fara ɗabbaka abin kuma ya fara yi, shi ne mutum na farko da ya fara dasa waƙafi ko da bai gama ba don girman aikin, amma ana nan a kai. Sai wannan shi kuma a'a ya yi ya gama, ya kira mu, mun je an zagaya, ina ga 'yan uwa duk sun gane mu a wajen. Ya gina gida na marayu, wurin zama hostess, komai har katihu har gadaje an kammala. Ya gina primary school a ciki, ya gina secondary school a ciki, ya gina administrative block a ciki, Da rijiyoyi na shan ruwa da wuraren wasan ɗalibai da sauransu. Fili ne dai mai kimanin ƙafa 700 a tsawo, ƙafa 600 a faɗi, ya gina shi gaba ɗaya da wannan agaji da ya yi. Ya ce wuri ne na ɗaukan nauyin marayu. Ya zo ya shaida da zakka da waƙafi, an ba shi certificate na yayi wannan, zai ci gaba da gudanar da abinsa da kansa. Daga cikin ci gaban da muka samu ta fuskar waƙafi akwai wato Sanata Abubakar Sadiq Yar'Adua ya gina gidan marayu, shi ma hostels ne ya gina wajen guda huɗu a ciki ko biyar, da azuzuwa na karatu wajen aji 10 wani abu, da masallacin Juma'a a ciki, da kicin, da wuraren wasa na marayu inda za a tsuguna da marayu a ciki, ana karantar da su, ana ilmantar da su, kuma suna rayuwa a ciki. Ya zo ko kuma wakilan shi sun zo sun gabatar da wannan gida ga hukumar waƙafi ta jihar Katsina, ta ba su certificate a kan shi. Wannan ma ci gaba ne da ya kamata a yi recording. Dattijo Alhaji Abu Gidado ya gina wasu shaguna guda 10, ya yi waƙafinsu ga masallacin Juma'a na Bilal ibn Rabah da kuma gidan marayu da ake ginawa can abin nan wato Sabon Garin Ɗan Dagoro. Ya ce shago biyar Bilal ibn Rabah in an ba da su haya a yi amfani da su a hidimar masallaci, shago biyar a ba wancan marayu ana musu cefanen abinci a ciki. Sannan kuma an samu shi majalisar Juma'ar ya mallaki wani wuri wanda za a kafa asibiti guda biyu a ciki don samar da kuɗin shiga ma majalisar Juma'ar, wato gidajen marayun. Shi waƙafin wannan za a gina masa asibiti irin ta ƙaho wanda ake ce ma hijama. Za a gina masa asibiti irin ta harkar magungunan aljanu da fitar da aljanu wanda ake yi dama can ana ta yin shi barkatai babu tsari. Muna son shi ma wannan ya kawo sanity, a samar da wani yanayi wanda insha Allahu ta'ala zai zama kuɗin shiga ne ga majalisin Juma'a, sannan kuma waƙafi ne. Saman ginin cibiya ce wadda insha Allahu ta'ala za ta ba da ma'ana na maganan wato waƙafi ne da muka sa masa suna At-Taiba. At-Taiba. At-Taiba lidirasati wal istisharatil waqafiyya wal wasiyya. Wato sunan wurin Taiba. Ofishi ne na ilmantarwa da ba da shawarwari akan maganar aikin waƙafi da kuma aikin wasiyya da nau'in sadakoki da mutane suke da zan su yi. Wanda duk ke buƙatar ƙarin ilimi ko ƙarin bayani akan wannan, in ya je ginin, na san insha Allah 'yan jarida za ku nuna su a hoto za su gani, to kuma zai samu shawarwari da rubuce-rubuce da pamphlets da wasu abubuwa kyauta ba tare da an caje shi wani abu ba. Wannan an shi ne waƙafa lillahi ta'ala shi ma. Shi ma ci gaba ne a cikin abin da muke ganin Allah ya cancanci godiya ƙwarai da irin nasarar da ya ba mu cikin ɗan shigo wannan. Sannan akwai shi ɗin gurungum kan shi gidan marayun. Gidan marayu so far mun gina gidaje 38 da tara, including office, gidaje 40, wanda yanzu haka insha Allah ya kwana 5 kenan da marayu da iyayen marayu suka tare a gidan. Shi ma waƙafi ne, ci gaba ne wannan. Yaran marayu su 200, iyayensu su 80. Za a ci gaba da ɗaukan nauyinsu a karatu na addini da karatun boko. Za su yi karatun addini a wannan wuraren da kuma karatun boko kyauta. Sannan za a ciyar da su abinci sau biyu a rana, za a ba su kalaci, za a ba su abincin dare. Sannan kuma akwai ɗakin shan magani a wurin, kuma akwai masallaci wanda aka gina a wurin. Sa'an nan akwai gona ta dabino wanda aka zo mutane ne suka yi waƙafin. Ana ba da miliyan, afuwan, ana ba da dubu shida shida. Da dama mutanen gari da waɗansu daga nesa duk sun zo sun sayi dabino 3,000, sun ba da 3,000 a yi musu reno. Da wannan kuɗin da mutane suke badawa aka yi wannan katafariyar gona mai ɗauke da dabino kusan 3,000, wanda in dabino nan ya girma ya fara 'ya'ya, da shi za a ci gaba da ɗaukar nauyin wa'innan marayun. Sannan a cikin shi akwai wata 'yan masana'anta ta kifi, inda dai a majalisar Juma'ar aka gina wannan inda za a riƙa wato ƙyanƙyashe kifi, ana renon kifin, ana kiwon kifin. Yanzu haka akwai kifi ya ta sama kusan 16,000 a ciki, wanda an yi shi ne saboda ɗaukar nauyin wannan marayun. Duka wannan waƙufan da ke akwai ciki da Skill Acquisition Center, wurin koyon ayyukan ɗinki, saƙa. Already yanzu muna da kekunan ɗinki da dama, akwai kekunan saƙa, akwai abin nan kayan aikin laser wanda ana kammalawa. Su wannan iyayen marayun a nan za a koya musu wannan sana'o'i a ciki.
Da sauran abubuwa da ake yi. To dukkan shi wannan ɗungurungum, kwamitin majalisun Juma'a ya gabatar da shi ga hukumar zakka da waƙafi ta jiha, ya kuma karɓi certificate a matsayin aikin da ya yi ya ba Allah, amma ita hukumar waƙafi ita ce shaida, gashi nan ya sanar da ita, kuma mun ba shi certificate shi kwamitin, kuma alhamdulillahi yanzu yana cikin lissafin abin da muke cewa wato a ci gaba ne da muka samu. Sannan akwai kwamitin Ta'awunu a Ta'awun Islamic Foundation, wanda shi ma majalisar Juma'a ƙarƙashin Islamic Foundation na Ta'awun yake, ya gina katafariyar laburari wadda wannan kwamiti ya samu sadakar littafai daga ƙasar Saudi Arabia. Littafan nan darajar su ta kai naira miliyan 44 tun a wancan lokaci. Sannan kuma mutane masu hannu da shuni da sauran masu kishi sun taimaka an gina wannan labirari, kusan wato kashi 95 na aikin labirarin an kammala shi, wanda labirarin ya ci kuɗi fiye da miliyan 80 banda littafan a aikin da sauran abubuwa. Shi ma dai hukuman Ta'awun Islamic Foundation ta ƙaddamar da shi ga hukumar waƙafi, ta karɓi certificate a matsayin wani abu da ta wato yi na ci gaba. Sa'in nan akwai gida a Ɓatagarawa wanda Alhaji Ibrahim Likita Mashi ya gina shi, mai ɗaki 13 da shaguna guda uku waje da toilet wajen guda 12 da kicin guda uku a cikin gidan, ya bayar da shi waƙafi, amma ƙarƙashin gudanarwa kwamitin Ta'awun, wanda kwamitin Ta'awun ya saka ɗalibansu 'yan Alƙalam University da sauran ɗalibai masu karatu ɓangarora daban-daban, su ma marayu ne da sabbin tuba da kwamitin Ta'awun ke kula da su, su aka tsugunar a wannan gida. Shi ma an ƙaddamar da shi a matsayin waƙafi, wanda hukumar zakka da waƙafin ta yi satifiketin mashi ko kuma wakilan Alhaji Ibrahim Likita Mashi an karɓe shi. To wannan ci gaban da ma waɗansu wanda ƙila ban ambata ba shine abin da aka cimmawa zuwa yanzu, wanda zai zamo kamar zaburarwa ce ga al'ummar jihar Katsina cewa waƙafin nan su bashi muhimmanci, in Allah yadda zai haifar da 'ya'ya masu ido. To wa miye waƙafin nan ma da ake magana? Waƙafi shine wani abu da mutum zai yi ya ba da shi sadaka, ko kuma ya yi shi ya ba da amfanin shi sadaka ga al'umma, suna cin fa'idar shi, shi kuma Allah na rubuta masa lada. Ko ya mutu, ko mun ta daɗe, ko mun ta jima, ma dama abin nan na amfani, ana rubuta masa lada amfanin da ya bayar ga al'umma, marayu ne, gajiyayyu ne da sauran makamantan wannan. To wannan ba shakka wani abin godiya ne da kuma yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu yi amfani da wannan mai kira zuwa ga mutane cewa lalle su biyo a ta wannan ayyuka na alkhairi su yaɗu a cikin al'umma. A ce can anguwa akwai gidajen marayu uku, can anguwa akwai 10, can akwai biyar, can akwai makarantu na gajiyayyu, can akwai na makafi, can akwai na kaza. Zai zo ya zama al'umma mu an rage mata takalihu na wahalar samun ilimi, a rage mata takalihu na wahalar samun tallafi, in ta kama a rage mata takalihu na wahalar samun harkar kiwon lafiya da sauran ɓangarora da dama da rayuwa ba ta ingantuwa sai da su, kuma da dama cikin mutanenmu sun gajiya a irin samun wannan yanayin. Don haka ‘yan uwa masu albarka, a ɓangaren waƙafi, wannan shine abin da muka cimma. Ɓangaren zakka, zuwa yanzu mun samu zakka da mutane suka bayar ta kai ta miliyan 12. Akwai mutum ɗaya mai 500,000, akwai mutum ɗaya mai 500,000, akwai mace ɗaya mai miliyan 1. Sannan akwai mai girma gwamna, shi za mu faɗa sarahatan, mai gaya mai aiki, ya ba da zakka ta miliyan 10, wadda insha Allah ta'ala muna nan muna aikace-aikacen rabon zakkan nan. Za a yi rabon zakkan nan ta kai gwargwadon abin da Allah ya so da kuma sumfuna da aka ce a ba. Mun zauna nan a board meeting cewa ana ba sunfi takwas zakka, ana ba sunfi takwas zakka, amma tun da abin nan jariri ne yanzu aka fara, mu zo mu tantance dawa dawa za a ba bana. Board members sun ce za a ba da zakkan nan ga fakirai da miskinai da amiluna alaiha da kuma garimina. Kaga sun fi takwas, an ɗauki huɗu. An haɗu mu'allafatu ko da mu'allafatu qulubihim, kenan mutum biyar. To miskinai da fakirai mun sa su a cikin 'yan gudun hijira da marayu. Amiluna alaiha, mutane za su yi hidima na zuwa rabe-raben nan, a tahi can, a tahi can, a tahi can, a tahi can, su ne amiluna alaiha. Su ma an fidda musu percentage wanda za a yi musu.
Sannan garimina, 'yan gidan yari wanda aka kai su gidan yari, mun identifying cewa insha Allahu gidan yarin Daura, gidan yarin Katsina, Santarar gidan yari, gidan yarin Huntuwa, za mu je a tantance waɗansu mutane da aka buga musu tara sun kasa biya, ko ana bin su bashi wanda bai taka ba ya kere sama gwargwadon hali, a je a biya musu su hito su koma wajen iyalansu. Wannan insha Allah ta'ala cikin wannan satin muke so mu kammala wannan aiki duka, a raba zakkunan nan inda suka dace. Sai kuma mu'allafatu qulubihim, su kuma sabbin tuba ko wanda ake ganin sun karkato suna iya musulunta an taimake su, shi ma dan hidda wani dan percentage, an sa 30%, 30%, 15%, 10%, ina ga haka aka yi rabon. To kuma based on haka din insha Allah ta'ala za a rarraba su. Wato fakirai kashi 1 bisa a kashi 30 cikin 100, miskinai kashi 30 cikin 100, ko amiluna alaiha kashi 15, garimina kashi 10 ko? To haka dai aka fitar da rabe-raben wanda insha Allah akan haka za mu aiwatar. Shi ma muna fatan 'yan jarida aikin suna alkhairi da suka saba su bibiye mu, su zo su ɗauko su yi kwabarin yadda aka yi rabe-raben nan da yadda ya gudana insha Allah su gaya wa al'umma. Da wannan ci gaba ta fuskar waƙafi, da wannan ci gaba ta fuskar zakka da aka fara duk da ɗan ƙaramin lokaci da aka fara ciki, nake amfani da wannan dama in yi kira ga masu halinmu don Allah, don girman Allah, su zo su saka hannun jarinsu a wajen magance matsalolin jihar nan tamu. Insecurity, matsaloli na rashin tsaro, da abubuwa na rashin tarbiyya, da matsaloli na rashin ayyukan yi, in za a samu mutane su tsaya su fitar da zakka tsakani da Allah yadda ya kamata, wallahi za a ji sauƙin abubuwan nan ƙwarin gaske. Za a yi amfani da zakkan nan yadda ya kamata a yi amfani da ita, a ɗago waɗansu mutane da ke can ƙasa ƙasa ƙwarin gaske. Za a samu wato hanyoyi da za a iya magance da dama daga cikin matsalolin da suke dama al'umman nan, na rashin aikin yi, na zaman banza, na banga siyasa, na waɗansu laihuka da ake aikata wanda jahilci da talauci ke haddasa wannan ayyukan. Idan zuciya ba ta da abin yi na ƙwarai sai ta yi na banza. Idan ba tunanin ƙwarai cikin ƙwaƙwalwar mutum sai ya na banza. Idan ba aikin ƙwarai zai tashi ya tafi gari sai ya je aikin banza. Muna fata in Allah ya so ya da agajin da Allah ya mana na samu hukumar zakka da waƙafi a wannan jihar ta mai albarka, da agajin mutane za su mai da hankali su ɗauka cewa wajibinsu ne wanda Allah ya rufa masa asiri ya yi zakka, wanda Allah ya ba shi nisabi na zakka wajibinsa ne ya yi zakka. Yadda ba mai zuwa daga gidan shi ya hiddo shi cewa sai ya zo ya yi sallah. Fila ce ta musulunci ta uku, shi ma dole sai ya yi zakka sallah shi take karbuwa. Yadda yake wajibi ya yi sallah, haka yake wajibi ya yi zakka. Yadda yake wajibi ya yi zakka, haka yake wajibi in ya tara abin da zai je haji ya je haji. Haka yake wajibi ya yi la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Su ne wannan filoli guda biyar na musulunci, wanda in mutum ya gotar da ɗaya babu musuluncinsa. Da haka masu hali muna kira zuwa gare ku zo ku ba da zakka, kuma insha Allahu ta'ala za a yi abin da ya kamata a yi da zakkan nan bisa amana, za a wakilce ku a yi abin da ya kamata a yi. Sadda kuke hitar zakkar dukiyar ku, hukuma bata nema ba, zakkar ku ta yi, zakkar ku ta yi, Allah ya karɓa. Lokacin da hukuma ta nemi cewa mutum ya zo ya ba da zakka ta hannunta ko ya ba ta bayanin zakka, to a lokacin kuma akwai wajibci na in ya ji kiran ya amsa kiran ya zo ya bayar. Ya zo ya bayar. Shi zai bayar ne ga wanda ya sani ko suka san shi. Ita ka hukuma ta san kowa, kowa ya santa. In ma ba san kowa ba to mutane sun san da akwai samuwar hukumar zakkar. In wani abu ya ciwo mutum na rashin lafiya ko na damuwa, zai rugo yana da yancin ya zo ya ce don Allah ku taimake ni, in akwai a taimake shi. In ka kawo za a taimaka mashi da shi in Allah ya yarda. Bisa amana yadda duk aka ba da abubuwan nan haka za a same su in Allah ya yarda. Kuma duk abin za a gabatar za a yi shi ne bisa faifai, kowa zai sani. In kwabo ya shigo za a bayanin kwabo ya shigo, za a bayanin yadda aka ba da kwabo, kuma za a nuna yadda aka ba da kwabon nan, kuma kowa zai gani ya tabbatar. Wanda ya ba mu zakka ya sa wakilci, ya sa idon shi a ciki, ya ce ka je ka bi mana ka ga ya aka yi rabon zakka, ya samu natsuwa. Mutane su yi haƙuri. Za a ga cewa mun tara mutane an ba mutum 10,000 an haska shi, mun tara mutane an ba mutum 5,000 an haska shi, a yi haƙuri. Wannan saboda kubutarwa ne ga masu aikin su samu natsuwa cewa sun yi, kubutarwa ne ga wanda shi ya bayar a yi masa ya samu natsuwa cewa an yi, saboda yadda yau ta zama. Kuma a musulunci ba laifi ba ne ba. Zakka bayyana ta ake yi, waƙafi bayyana sa ake yi.
Ita ma sadaka ana bayyana in akwai amfanin bayyanawar. Ba laifi mutum ya sadaka a buɗe don ya ja hankalin waɗansu ma su zo su yi, don ya kira wato himmar jama'a cewa sadakar nan fa akwai buƙata a yawaita ta. In mutum ya yi ya ɓoye ya fi ikhlasi, amma in zai iya maganin ikhlasin kuma ya bayyana fa alhamdulillah ana buƙatar haka. Don haka kada wanda ya sa damuwa cewa ko dan ba shi da an ce zo ga taimako kuma an ce za a haska shi, don Allah ya haƙuri. Zamanin ne da yanayin ne ya kawo wato irin wannan hali da ake ciki. So ina ganin insha Allah ta'ala a daidai wannan gabar da 'yan abubuwan da na faɗa na shimfiɗa kamin wannan ina takaitawa haka. 'Yan jarida, Allah ya muku albarka, Allah ta'ala ya sa muku albarka cikin ayyukanku da amfani, kuma ku zamo mataimaka a cikin yaɗa waɗannan bayanai, ku zamo masu zaburarwa cikin samun nasarar wannan aiki don a samu cewa al'umma ta fahimci menene zakkar, menene waƙafin, meye amfaninsu, kuma ya za a iya taimakon al'umma a taimaki wato kai da kai a cikin wannan ayyuka masu muhimmanci da Allah ya wajabta mana, ba don amfanin shi ba shi Allah, don amfaninmu ne, ba don zaman lafiyar shi ba, don zaman lafiyarmu ne, don a rage zunubai, don a rage laihuka, don a rage ɓannace-ɓannace a cikin al'umma. Aikin waƙafi da aikin zakka Allah ya samar da shi a cikin wannan addini namu. Ba shakka muna da tsari wanda Allah ya ba mu wanda za mu samu kwanciyar hankali da jin daɗi sai in mun ƙibe. Allah ya karkato da hankalin al'umman nan tamu, Allah ya karkato da tunanin al'umman nan tamu ta fuskanci wannan babban aiki mai muhimmanci. Allah ya mana tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.